To wani abu wanda yake da yawan jama'a ba su sani ba a dangane da zanga-zangar da ake gudanarwa a yau shine, wasu dai suna ganin cewa ita wannan zanga-zanga da ake gudanarwa zanga-zanga ce wanda yake a al'ummar wannan ƙasa ne suka fito da kansu domin su nuna damuwarsu a dangane da yanda ake samun harhawar kayayyakin masarufi a cikin wannan ƙasa da kuma yanda ake ci gaba da samun matsalar rayuwa a cikin wannan ƙasa, shine ya sanya jama'a suka fito domin su gudanar da zanga-zanga. Wasu ma kuma suna kallon cewa yanda ake ci gaba da samun kasancewar zaman jami'an ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa shine dalilin da ya sanya jama'a suka fito su zanga-zanga domin nuna damuwarsu a dangane da zaman na jami'an tsaron ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa. Wasu ma kuma dai suna ganin cewa ƙungiyoyin fararen hula su ne suka jagoranci ko kuma a ce su ne suka ƙirƙiri wannan zanga-zanga. To a zahirin gaskiya abin da yake faruwa shine ƙungiyoyin fararen hula ko kuma a ce gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa masu zaman kansu su ne suka haɗu wuri guda, suka haɗa ƙarfi da ƙarfi domin ƙirƙirar ita wannan zanga-zanga ta lumana, domin a gudanar da ita domin jawo hankalin hukumomi a dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Musamman abin da su ƙungiyoyin fararen hula suke magana a kai shine batun kasancewar sojojin ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa ta Nijar da kuma kasancewar su kansu jami'an ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa ta Nijar na ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya suka fito suka jagoranci wannan zanga-zanga, wanda a cewar su yanda aka kori jami'an ƙasar Faransa daga cikin wasu ƙasashe, lalle ya zama dole su ma hukumomin wannan ƙasa su kori jami'an ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa, hakan ne zai kawo ci gaba a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma suna ganin cewa yanda ake ci gaba da samun matsalar rayuwa da yanda ake samun harhawar kayayyaki a cikin wannan ƙasa, suna ganin cewa ko shakka babu wannan ma wani abu ne wanda yake dole hukumomi su tashi su magance shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar domin jin daɗi da kuma samun farin cikin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, wanda hakan shi ne sanya su ƙungiyoyin fararen hular suka haɗa ƙarfi da ƙarfi wuri guda domin su fito su yi wannan zanga-zanga, wanda yake kuma al'ummar wannan ƙasa su ma suka mara musu baya, inda suka fito maza da mata, yara da manya, duka dai domin su ma su shiga wannan zanga-zanga tare da nuna wa al'ummar wannan, tare da nuna hukumomin wannan ƙasa fushinsu da kuma damuwarsu a dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, ita dai wannan zanga-zanga a safiyar yau 18 ga wannan wata da muke ciki aka fara yin ta, kuma tuni har kawo yanzu ana nan ana ci gaba da wannan zanga-zanga. Kuma tuni dai jami'an tsaro suka kewaye sassa daban-daban na shi wannan birni ne mai domin dai ganin a sun daƙile ita wannan zanga-zanga da ake yi, ko kuma ganin sun daƙile dukkanin wani yunƙuri da ya saba ƙa'ida a dangane da wannan zanga-zanga, wanda yake ana ganin wasu suna iya wuce gona da makaɗi a lokacin da ake gudanar da zanga-zanga, wanda yake tuni dai jami'an tsaro sun mamaye wasu sassa daban-daban domin hana masu jami'an tsaro, domin hana masu zanga-zangar kutsawa wasu wurare daban-daban.